To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali, wanda da ikon sa da yazarsa ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci mai albarka. Muna godiya ga Allah. To, kamar yadda dai muke ba mutane sururruka waɗanda suke yin amfani da shi, to yau ma gani jikin icce na mangwaro. Wannan magani wanda za mu bada magani ne na hawan jini na yankan shakku. Idan ka tabbatar da cutar hawan jini na damunka, wannan shine hure na mangwaro. Wannan shine hure na mangwaro. Idan ka je jikin mangwaro, zaka nemi wannan furen na mangwaro, shi ake ɗiba. Idan ka ɗebe shi da yawa, za ka yi ƙoƙari za ka je sai ka yi mashi shanya ta ɗaki. Idan ka yi mashi shanya ta ɗaki huren mangwaron, za ka nemi wani icce wanda ake kiransa da suna zogala. Shi ma kana iya neman hurensa ko ganyensa, za ka haɗa, za ka shanya su. Idan suka bushe, za ka daka shi. Idan Allah Ubangiji ya sa ka daka shi, za ka yi amfani da shi ko a fura, ko a kunu, ko a koko, ko kuma ka tafasa shi, ka nemi zuma sai ka zuba. Zumar ka za ka samu mai kyau, sai ka zuba. In ka tafasa, ka haɗa da shi huren mangwaronka da huren zogalanka ko ganyen zogalanka, za ka tafasa sai ka tace. In ka tace, za ka yi yin amfani da shi da safe, da rana, da daddare in za ka kwanta bacci. In Allahu ya yarda, duk yanda hawan jini ya kai ga hauhawa, kai ko da a ce ma akwai cuta ma wadda Bahaushe zai kira ta da suna hawan ruwa, to in za a yi amfani da wannan, in Allahu ya yarda, za a samu sauƙi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi. In ka shiga fejin mu ka ɗauki magani, abinda muka ce maka kayi, kai bakin gwargwadon iyaka iyawarka, sauran ka ban mu Allah. Amma in Allahu ya yarda, in dai aka yi amfani da wannan, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a samu sauƙi, za a magance wannan ciwo wanda yake damun jama'a, hawan jini. Yaro ƙarami za ka gan shi hawan jini, yarinya ƙarama za ka ganta hawan jini, saurayi wanda bai aure ba hawan jini, wanda za ka ga 'ya'yan ma ba su mai yawa ba hawan jini, iyayenmu dattawa hawan jini, iyayenmu mata dattawa hawan jini. To bijahi Rasulullahi, in dai za a yi amfani da wannan, za a samu cikakkiyar lafiya. Allah zai magance wannan ciwo hawan jini. Na gode, ku daure a yi mana sharing, a yi mana liking, a yi mana subscribing.